Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da cewa asusun ba da Lamuni na Duniya wato IMF na da ruwa da tsaki wajen janye tallafin man fetur a Najeriya, IMF ɗin ya ce hanyoyin sauye-sauyen tattalin arziki da ƙasar ta ɗauka ba su yi wani tasiri ba a Najeriya. Sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce saɓaninsa da shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ba zai shafi siyasarsa ba a zaɓen shekarar 2027. Masu riƙe da madafun iko na ci gaba da tallafawa al'ummar da suke wakilta daidai bakin gwargwado a mabambantan gurare a faɗin jihar Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A wani abin da ke zama gagarumin koma baya ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ke faɗin ta yi nisa a nasarori na sauyin tattalin arziki, Asusun Lamuni na Duniya wato IMF ya ce ƙasar ta gaza cimma moriyar jerin tattalin arziki wanda ya ƙare da talauci a zuciyar miliyoyin 'yan ƙasar. Amma a gefe guda masu mulkin Najeriya na faɗin cewar sun yi nasarar korar 'yan kwamasho daga tattalin arzikin ƙasar kuma an kama hanyar ci gaba. Sai dai daga ɓangaren Asusun Lamuni na Duniya ya ce har yanzu ƙasar na cikin duhu wajen ƙoƙarin shawo kan rikicin tattalin arzikin da ya dabaibaye ta. A wani sabon rahoto da IMF ɗin ya fitar ya ce duk a jerin sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ta gabatar, Najeriya ta zama kurar baya a tsakanin ƙasashen da ke kudu da hamadar Sahara a fannin ci gaba na tattalin arziki. IMF ɗin ya ce babu alamun aikin manufofin tattalin arziki da ci gabansa ya gaza kaiwa kaso 3.6 da ke zaman hasashe a ƙasashen da ke kudancin Sahara har ya zuwa tsakiyar shekarar 2024. Ci gaban da Najeriya ta samu bai wuce kaso 3.1 ba, abinda ya jefa ƙasar a baya cikin ƙasashen da ke kudancin Sahara masu yunƙurin tasowa. Koma dai ina aka dosa don neman gyara a Najeriya, IMF ce ke zama a kan gaba a shawarwarin da suka sauya dukkanin makomar ƙasar a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma Najeriya na da zaɓin mataki na gaba, kasancewar gwamnatin na da damar zaɓin burge masu jari hujja ko kuma tunkarar fushin talakawa da ke ƙara ƙaruwa a tsakanin zukatan al'ummar ƙasar. Sai dai duk da wannan haɗari da tattalin arzikin ƙasar na Najeriya ke fuskanta, hakan bai hana masu riƙe da madafun iko tunanin makomar kujerunsu ba a kakar zaɓe ta shekarar 2027. Domin kuwa ko a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, a yayin wata tattaunawa da ya yi da jaridar Daily Trust, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila mai wakiltar kudancin Kano ya ce al'ummar mazaɓarsa ne kaɗai za su iya yanke hukuncin makomarsa a siyasa. Kawu Sumaila ya ce dangantakarsa da shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Honorable Hashim Suleiman Dungurawa ba ta da wata alaƙa da batun siyasarsa a kakar zaɓe mai zuwa. Da yake tsokaci a kan siyasar shekarar 2027, sanatan ya ce abinda mutane na za su duba shine wani aiki na yi a shekara 4, mai suka samu daga tarayya, ba za su tsaya ɓata lokaci akan alaƙata da shugaban jam'iyyar ba. Sai dai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya tabbatar da cewa ya samu saɓani da jagoran NNPP na ƙasa wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Kawun ya ce ba wai mun raba gari ba ne, kawai dai mun samu saɓanin ra'ayi ne game da wasu abubuwa, kuma ina nan daram a cikin jam'iyyar NNPP. Sannan kotu ce kawai za ta warware saɓani na da shugaban jam'iyya wato Hashim Dungurawa. Rikicin dai ya samo asali ne tun lokacin da Kawu Sumaila ya shawarci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya mai da hankali kan yi wa Kano aiki maimakon biyayya ga jagoransa. Sai dai duka irin wannan sato kasa katsi da ke faruwa a cikin jam'iyyar ta NNPP bai hana wa magoya bayan ta shigowa domin yaba wa jagororin jam'iyyar ba kan irin yadda suke kai gwauro su kai mare duk a ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu, kamar yadda Musa Rafin Kuka yake faɗa.
Salon mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, dole ka yaba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ƙarƙashin jagorancin shi ake wannan abubuwa na alkhairi, magani kyauta, asibiti, sola ko ina haske, jihar Kano ta haskaka. Isa za ga duk wani ɗan Kano yana farin cikin kasancewa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da wannan zan yi amfani da wannan damar domin in yaba wa matashi ɗan gwagwarmaya jajirtacce Honorable Abba Hussaini Kumbotso, domin matashi ne mai jini a jika wanda bai taɓa riƙe mukami ko guda ɗaya ba, amma yayi aika da masu mukamin masu kasa. Honorable Abba Hussaini Kumbotso ya ba da sololi, an gina makarantu, an gyara makarantu, an biya kuɗin NECO da WAEC. Honorable Abba Hussaini Kumbotso ya biya kuɗin JAMB ga ɗalibai matasa maza da mata. Da haka muke kira da lalle lalle irin su Honorable Abba Hussaini Kumbotso a saka su a gaba su riƙe madafun iko, domin irin su ba a wasa da su, saboda bai taɓa riƙe mukami ko guda ɗaya ba, amma ya aika da masu mukamin masu kasa.
Musa Rafin Kuka na jam'iyyar NNPP kenan. Tuni dai al'amuran mulki daga ɓangaren shugabannin ƙananan hukumomi suka fara ɗaukar saiti a cikin jam'iyyar, inda har ma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suka fara fitowa domin yin nuni ga wanda suke ganin ya fi cancanta ya jagoranci ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a nan Kano. Kamar yadda muka ji daga bakin sakataren ƙungiyar nan ta NNPP Media Forum, wato Ali Gyara Hausawa, a yayin da yake nuni ga gwaninsa.
Ina roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya wato na duniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da masu girma ciyamomi na lokal gamman 44 jihar Kano da cewar a saka mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta na yanzu wato Ali Jamilu Abubakar Ɗanbatta a matsayin ya zama shine algon ciyama, wato shugaban ciyamomi na jihar Kano. Na farko, Jamilu Abubakar Ɗanbatta shine mutumin da ya riƙe matakai daban-daban na siyasa tun daga mataki na chapter har zuwa mazaɓa har local gama har state. Sannan na biyu shine mutumin da ya zama chairman forum na sakatarori na jam'iyya na jihar Kano, wadda ta kai kuma har ya zama shugaba jam'iyya. To wanda kwa duk ya riƙe waɗannan matakai a siyasance, ya iya riƙe sakatare na forum gaba ɗaya. Kuma dama harkar sakatare harka ce da ake da buƙatar mai ilimi mai ƙwazo da fahimta. Aikin sakatare ba ƙaramin aiki ba ne, kusan duk abin shi ake jibga ayyuka. To tunda har ya iya riƙe wannan, muna ga zai iya jagoranci na algon chairman. Sannan yankin da ya fito yankin Barau Jibrin ne, idan aka kai nan Jamilu Abubakar Ɗanbatta zai daɗa zama barazana ga Barau Jibrin.
Sai dai waɗannan kalamai na Ali Gyara Hausawa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta APC irin su Haidar S. Sharaɗa ke ganin cewa ai ƙwace goruba a hannun kuturu ba wani aiki ba ne idan kakar zaɓe ta zo, in dai ana maganar sanatan arewacin Kano.
Zai rabawa 'yan sanda ababen hawa, kai duk wani jami'in tsaro na Kano ta Arewa har da 'yan bijira, domin inganta tsaro da zaman lafiya a wannan yanki. Bayan an gama da Kano ta Arewa, zai da Kano ta Tsakiya, nan ma zai raba babura domin inganta tsaro da zaman lafiya a wannan yanki. Bayan an gama da Kano ta Tsakiya, za a tafi Kano ta Kudu, nan ma a raba mashina da inganta tsaro da zaman lafiya da jami'an tsaron wannan yanki. Bayan ya gama, zai zo jika hantar 'yan jam'iyya, shugabannin jam'iyya da babura sama da guda 2,000 da wani abu. Sannan ya zo ya raba motoci su ma sama da guda 2,000 da wani abu. Wannan abubuwa da mai girma Sanata Barau Jibrin Mali yake, shi yasa ya rikita gwamnatin Abba. Ba sa iya taɓuka komai sai rusa tattalin arzikin Kano da mai da Kano baya da suka yi. Wannan gwamnatin da ta kasa tsayawa da kafarta, ba wani abu da take yi sai rigima, sai dai wani a gefe ya dinga zara ido yana ba su umarni. Shi yasa muke wa mai girma Sanata Barau Jibrin Mali fatan alkhairi. A nan gaba kaɗan zai riƙe wata kujera mai girma wacce zai zo ya mulki al'ummar jihar Kano baki ɗaya. In dai maganar turanci ake, idan ya tashi a majalisa ba shi da na ɗaya. In dai maganar kai motion ake, idan ya tashi a majalisa ba shi da na ɗaya.
Irin wannan yabawa da Sanata Barau I Jibrin ke sha daga bakin su Haidar S. Sharaɗa na kamanceceniya da yadda muka jiyo Magaji Musa Gausu yana yaba wa nasa gwanin, wato sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, wato Rufa'i Sani Hanga, inda yake cewa ba shi da sa'a inda magana ake ta miƙa ƙuduri a gaban majalisa.
A baya mutane sun yi musu mummunar fahimta, an zo da ana ta talanjin ɗinsa, ana ta maganganu a tare da shi. To shi Rufa'i ba sabon yanka rake ba ne a siyasa, domin yayi an gani, kuma mutum ne ɗan gidan malamai wanda kuma yake ɗora abinsa daidai da abin da shari'a musulunci ta yi.
Daga wani ɓangaren mutane suna cewa har yanzu ba su ga wani aiki na a zo a gani wanda mutum zai gani ya taɓa a ƙasa ba da yayi.
To ai zance ne wannan, ka san shi ɗan adawa, amma ka je Madubi akwai asibiti, akwai makarantu da ka je Dala akwai bohol, akwai makarantu, ajujuwa da igina a Makarantu irin wannan ba za su lissafu ba. Rufa'i ya raba mota, ya raba babur. Rufa'i ya ba da empowerment ga ɗalibai 'yan makaranta, ya ba da empowerment ga mata wanda za su je su jajari.
Abin da ya danganci kawo kudure-kudure a majalisa.
Ai yanzu ma babu wani sanata a Kano da yake kai kuduri wanda ya fi Rufa'i Sani Hanga. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya wa gwamnatin tarayya, mu 'yan jihar Kano yanzu mun gano wa ake rigima da al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano, domin ba da gwamnatin jihar Kano yanzu ake rigima ba, da al'ummar jihar Kano. Kuma muna nan mu kuma 'yan Kano za mu yi addu'a, akwai ranar ƙin dillanci, in kuma sun shirya mu ma mun shirya.
Wataƙila a iya cewa waɗannan kalamai na Magaji Musa Gausu suna da ƙanshin gaskiya, domin kuwa Jafar Muhammad Giginyu ya gaskata hakan kan yadda gidauniyar sanatan Kano ta tsakiyar ta ɗauki nauyin wasu ɗalibai a makarantarsa ta koyon ƙirƙire-ƙirƙire.
Akwai fasaha ta software development, irin manhajoji na na'ura mai ƙwaƙwalwa da irin su mobile application, waɗannan tsare-tsare da kuma kayan aiki na zamani da muka shigo da su. Wannan shine ya ja ra'ayin ita wannan gidauniya ta Rufa'i Hanga Foundation, suka ce to za su ɗauki nauyin yara maza da mata, su dubi girman abin da aka yi, sannan iyayensu su ma su dubi girman abin da aka yi. An kashe musu maƙudan kuɗi saboda a sami cikakken lokaci na waɗannan yara. Ya zamanto cewa wannan gidauniyar ta ɗauke musu nauyin abin da za su dinga ci idan sun taho makaranta. Gidauniya ta ba su uniform, akwai kuɗin transport, akwai form da aka ba shi na account wanda za a buɗe mishi. Dukkanin yaran nan kowanne a sai masa kwamfuta, wanda wannan kwamfutar ita ce za ta zamanto tana gida. Idan ya zo ya gama da makaranta, idan ya koma gida yana da tasa. Zan ce muna miƙa godiya ga shi uban tafiya mai girma Sanata Rufa'i Hanga akan wannan namijin ƙoƙarin da ya yi, musamman su jagororin wannan gidauniya, ita Hajiya Hadiza Rufa'i Hanga.
Shugaban makarantar Codecraft International kenan, Jafar Muhammad Giginyu. Da wannan kuma bari mu leƙa siyasar ƙananan hukumomi, farawa da ƙaramar hukumar Kumbotso, inda har yanzu rikici ya ƙi ƙarewa a kan kujerar ƙaramar hukumar, domin kuwa Barista Jajuli Mustapha, wanda ke matsayin lauyan Honorable Ali Musa Hadwoka, mun jiyo shi yana bayyana yadda suke duba yiwuwar ɗaukar matakin shari'a akan gwamnatin jihar Kano.
Kotu ta ce kada a rantsar da kowa sai an dawo daga ɗaukaka ƙara. Awanni bayan yin hukuncin kotu sai muka tsinkayi labari kan cewar an rantsar da shi wannan wanda tun farko ma bai shiga zaɓe ba. Saboda hukuncin kotu na ranar 25 ga wata bai ba shi damar tsayawa zaɓe ba. Takararsa babu ita. Kotu kuma ta gamsu kan cewar shi Honorable Ali Musa Dan Maliki shine halastaccen ɗan takara, wanda mu hakan bai yi mana daɗi ba. Hakan kuma yana nuna akwai matsala a harkar gudanarwa, sannan kuma akwai rashin ɗa'a da irin hukuncin kotu, saboda duk hukuncin da aka yi na kotu, duk lalacewar wannan hukunci sunansa tsayayyen hukunci, har sai kotun da take gaba da wannan kotun ta ba da umarnin jinginar da wannan hukuncin, sannan ya kasance ba sunansa hukunci ba. Har yanzu Ali Musa Dan Maliki shine ciyaman da karamar hukumar Kumbotso based on hukunci na kotu na 25 ga watan Oktoba da kotu ta yi. Matakai irin na shari'a, muna sauraron umarni daga gurin shi wanda muke wakilta ya bamu. Insha Allah za mu ɗauki dukkanin mataki wanda shari'a ta tanadar domin a ladabtarwa ga wanda ya karya hukuncin kotu ko ya karya umarnin kotu.
Barista Jajuli Mustapha kenan, lauyan Honorable Ali Musa Dan Maliki mai lakabin Hardworker. Sai dai a yayin da baristan ke cewa suna duba yiwuwar ɗaukar matakin shari'a, tuni wasu 'yan ƙaramar hukumar ta Kumbotso suka fara nuna farin cikinsu da samun sabon shugaban ƙaramar hukumar, kamar yadda muka ji daga bakin Nasir Zob Fage.
Muna godiya ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da suka jajirce akan wannan mutum jajirtacce shi ma domin taimakon al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Dalili, wannan mutumin kana ganin daga bashi wannan abu har ya je ya kaddamar da ayyuka, yanzu ya je ya yi rabon littattafai a makarantu, ya je asibitoci ya yi rabon 10,000 10,000, duk wani marar lafiya ya raba mai, sannan ya kaddamar da ilimi dole a karamar hukumar Kumbotso. Wannan mutum shine muke jan hankalinsa akan waɗanda ya dace a ce yayi tafiya da su, irin su Abdullahi na Mama, irin su Murtala Easy, waɗanda suke kujuba kujuba ba dare ba rana, mutanen da suke toshe duk wata gaba da suka ganta za ta bada matsala, da lokacinsu da dukiyoyinsu suke ɗauka su toshe wannan gaɓoɓi. Ya ci gaba da tafiya da waɗannan mutane, Kumbotso ta zama sabuwa a
To amma daga wani ɓangaren kuma sauran da ba su samu nasara ba kuma suna nan suna korafi, suna ganin kamar wato an musu wakacikawa tashi ne a sha'anin kotu.
Kotu ce ta tabbatar da wannan abu, kuma abin da muke ma roƙon su, ku taho mu yi tafiya ku dafa wannan bawan Allah, saboda mutum ne mai son ci gaba. In ka duba irin fasu Murtala Easy, irin su wannan Abdullahi na Maman, su ne suke tare da shi, mutanen da a taimakon al'umma suke a ƙaramar hukumar Kumbotso fa.
Nasir Zob Fage kenan, matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sai dai a lokacin da wannan ke faruwa, shi kuwa sakataren ƙaramar hukumar birni, wato Honorable Bashir Aminu, wanda aka fi sani da Bashir Sanata, Joshi muka yi a lokacin da aka raka shi ofishinsa domin kama aiki, yana bayanin godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar jam'iyyar tasu, har ma yake kira ga dukkan waɗanda ba su samu nasara ba da ma sauran jam'iyyu na hamayya da su zo su yi aiki tare domin ciyar da ƙaramar hukumar gaba.
Mun shigo ofis da kafar dama da kyakkyawan niyya da burin mu haɗa kai da mai girma zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu Honorable Salim Hashim tare da mataimakinsa da dukkanin abokanan aiki domin mu aiki domin ciyar da municipal gaba. Ba mu da kalmar da za mu faɗa ga jagororinmu sai dai mu musu fatan alkhairi. Ba mu da kalmar da za mu faɗa ga masoya da magoya bayan mu sai dai mu ƙara gode musu. Ba ni da abin tunƙaho da abin dogaro da abin goyon baya da abin alfahari sama da waɗannan mutanen da kuka gani da waɗanda ma ba a gansu a yanzu ba. Duba da cewar wannan rantsuwa ta zo a ƙwararren lokaci, a haka ma wasu za su yi ƙorafin su an shiga ofis ba tare da an gaya musu ba. To haka ake tsarin Kwankwasiya, sai ana mana uzuri. Amma mun zo ne nan domin mutane da muka yi gwagwarmaya su zo su ga gwagwarmayar da aka yi, ga inda Allah ya ajiye mu, ga ofis ɗinmu. Tarihi ne wannan a wajenmu da ku mutanenmu baki ɗaya. Ƙofar mu a buɗe take, inda muka je muka ɗan yayi mu abin da muka yayi mu zuwa zami mu zauna mu ga cewar wa za a tallafawa. Wannan shine tsarin Kwankwasiya. Kar ka ga cewar an yi wa wani ka shiga damuwa, an yi wa wani kai ma naka yana nan tafi.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Bashir Sanata ne sai shi ma mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta birni, wato Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi, ya yi nasa jawabin inda ya nuna farin cikinsa da shigowar Honorable Bashir Sanata domin kama aiki.
Yadda muka taho ana ta addu'a, Allah Ubangiji ya bamu wannan abu. To dan Allah dan Annabi a taimaka mana da addu'a. Kun ga wannan kujerar wasu sun yi da yawa sun tafi, amma yanzu in ban da addu'o'in to abun fa ba zai yiwu ba. Kun sani, kun san halin da ƙasar take ciki, kun san halin da local government din take ciki, kuma kun san halin da muka zo muka tsinci kanmu a ciki. To amma abin da muke roƙo, kamar yadda kuke yi mana munna mu ma muka shigo, a taimaka mana da addu'a. Allah Ubangiji yadda ya shigo, Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya. Ubangiji Allah ka haɗa mu da duk nasara. Allah ka sa mu amfana mu amfana. Ubangiji duk wata fitintunu da wasu abubuwa Allah ka mana maganin su. Allah ka sa mu kawo wannan local government din ci gaban da ba a taɓa kawo mata.
Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar birni kenan, Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi. Da wannan kuma bari mu leka ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin jin yadda tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar, wato Honorable Musa Sani DDN, ya gudanar da tallafin rabon kayan abinci ga marayu 700 a ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta. Har ma a yayin bayar da wannan tallafi muka jiyo Alhaji Hayanu Amasaye yana bayyana kalaman godiya ga shi Honorable Musa Sanin.
Ko zaɓar mutum aka yi yake irin abin da yake yi, ya kamata a ce ya yi daidai kuma an gode. Balle wannan mutumin, ku tuna, ba zaɓarsa aka yi ba, hasali ɗan kasuwa ne yake kasuwancinsa, amma kullum yake tunawa da kamar yadda ya ce marayu. Amma a wannan tafiyar, ku tuna, masu iyayen ma yawanci marayun ne, ga iyayen na nan amma marayun ne. To su ma kaga ya kula da su, yadda ya kula da jama'a shi ma Allah ya kula da shi. Jama'a, mu duba mu yadda cewa tafiyar APC ko ba komai ta siya wa duk wani wanda yake Kano ta Arewa mutunci, domin dai mun kawo gwamna, mun kawo sanata, mun kawo rep ɗinmu, mun kuma kawo 'yan majalisunmu. Mai girma DJ, wannan abu da aka yi, muna fata Allah ya ci gaba da ɗorar da kai akan irin wannan taimakon da ake wa jama'a. Mutanen Ɗanbatta, sai ku taya shi da addu'a, za ta kai ga kowa insha Allah. Wa'anda suka samu wani lokacin idan ta ji ko in Allah yarda sauran da jama'a da ba samu ba su ma za su samu. To muna godiya da wannan kuma muke kaddamar da wannan ba da tallafi ga jama'a. Muna fata Allah ya sa ya dire ya kai gurin mutanen da aka intending ya ji. Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai bayan kammala jawabin na Alhaji Yahaya Nuhu Amasaye, shi ma Sunusi Koro Ɗanbatta ya gode wa shugabancin ƙaramar hukumar na Ɗanbatta da kuma Honorable Musa Sani DDN ɗin, inda ya ce wannan tallafi ba shine na farko ba a wannan ƙaramar hukuma tasu daga hannun shi Honorable Musa Sani DDN ɗin.
Godiya ga 'yan jam'iyyar APC da na dawo na tarar da su yau kwana 14. Gidana ne na gina, an sake ni saki uku, na aura, na dawo gidan 'ya'yana. Ina mika godiya ga duk 'yan jam'iyyar APC. Sannan ina mika godiya ga shugaban jam'iyya da Alhaji Yahaya Nuhu da Alhaji Mansur da Sa'audu Malam uwa uba da shi DDN. Ƙarshen godiya ta tabbata ga Allah, ga mai girma zababben dan majalisa na karamar hukumar Makoda so shida, zababben dan majalisa na tarayya so ɗaya dan bata da Makoda, kamin ya dawo na biyu Injiniya Hamisu Ibrahim. Godiya ta tabbata ga mai girma Sanata Barau A Jibrin Radiyallahu anhu. Na yi farin ciki da rana da tara irin wannan ta farko da aka fara da ni anan na gani. Amma ba da wata 2 an yi na gani. Wannan abu ba 'yan jam'iyya ya shafa ba. Gaba ɗaya family namu na mai girma DDN duk wata 2 yana umarta ta an kama masa sunayen wanda a taimaka yana yi. Ina Kwankwasa, yana APC, yana mu. Babu siyasa sanda yake mu. Kamar wannan ma ban sani ba, yace sai an zubo wanda ba a yi musu ba. Kuma muka zubo marayu su ma daga ciki za su ƙara cin arziki. Ina mana fatan alkhairi. Ko a wannan gwamnatin abin da ya sa na bata, na san sai ka yi benjo tukuna, domin ba mu iya ta ba, ba za mu yi ta ba kuma.
Sunusi Koro Ɗanbatta kenan, ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar. Irin wannan rabon tallafi bai tsaya ga iya ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta kawai ba, ko a nan ƙaramar hukumar Nasarawa ma haka abin yake. Domin shi ma Honorable Yusuf Jamo, ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar NNPP, mun jiyo shi yana bayani a yayin rabon tallafin mashina a daidaita sahu da kuma mashina masu kafa biyu wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Nasarawa ya yi, wato Honorable Hassan Shehu Hussein.
Domin idan Allah ya taimake mu, kana cikin tsarin da aka tura mota kuma motar ta tashi, maimakon motar ta bule ka da kura ka rasa ma inda za ka yi, sai motar kuma ta je ta kwaso kaya kala kala ta taho take ba mutane su hau, su ma su yi jin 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 su bula wasu da kuran. To ai sai mu ce ba abin da za mu ce, sai mu ce alhamdulillah. Saboda haka dan majalisar tarayya, wannan tagomashi da ka kawo wa yan wannan local government tamu, muna maka godiya, muna maka kuma fatan alheri da addu'an cewa kuma Allah Ubangiji ya ƙarfafa mu gwiwarka akan wannan abubuwa da kake yi. Kuma duk wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya yi shi, komai yana da ranar sa. Rabon kwado an ce baya hawa sama, in ya hau ma sai ya faɗo. To saboda haka yau akwai wanda Allah ya kaddara cewa ranar rabon su ce, kuma rabon su ya zo. Allah ya sa masa ƙarfin gwiwan da za su je su nemo abubuwan da za su taimaki al'umma. Na san wannan kawai so mun taɓi ne daga ɗan majalisar tarayya, so abubuwa za a ji daɗi. Wannan daɗin da ake ta cewa roman demokaradiyya, to kun ga yayi dariya ko? To ya ba ku ansa ne.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Yusuf Muhammad Jamo, sai shi ma Honorable Yahuza Ado, wanda shine shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar ta Nasarawa, ya tofa albarkacinsa a yayin wannan taro.
Dan majalisar tarayya Alhaji Hassan Hussein, wanda shi ya tara wannan taro domin yin abin arziki wanda zai taɓa zukata. Wannan al'amari al'amari ne ba ƙaramin al'amari ba. Duk mutumin da aka zaɓe shi ya tafi ya dawo gurin al'ummarsa, ya ce ya dawo domin ya zauna da su, ya ɗan fara ɗiga wani abu kafin wani lokaci ya sake ɗigawa, to wannan ba ƙaramin magana ba ce. Mai girma ɗan majalisa, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna shugabannin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Yusuf Imam Agamboye kwanaki ya ɗiga wani abu wanda ya tafi ƙasa, ake ta ruɗani, kuɗi ya sauka ƙasa kafin ma ya kama aiki ga dangada, ya ce a fara asuwaki, ya taimaka ƙwarai da gaske. Mu yi haƙuri, wallahi kowa zai samu ludayin da zai kama a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Honorable Yahuza Ado kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Nasarawa. Bari mu je ga kalaman Alhaji Ado Muhammad, wanda shine shugaban 'yan doya a kasuwar Dawanau, ya shigo yana ƙalubalantar duk wani ɗan siyasa a Najeriya da cewa idan mutum ya isa ya kwatanta abin da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Kowa ya gani ta tabbata daga yau Kwankwasa ya zama jagora a siyasa a Najeriya da kuma duniya ma gaba ɗaya. In kuma mutum ya tabbata shi dan siyasa ne, yayi abu da Kwankwasa yayi.
Menene abin?
Abin da Kwankwasa yayi shine a cikin wata 8 Kwankwasa ya ɗauko jam'iyya ya zo ya ci zaɓe, wanda bai da kansila, bai da gwamna, bai da ciyaman, bai da kowa sai Rabbil Izzatu Ubangiji, ya zo ya ci zaɓe. To kai ma an kai ka dan siyasa ba ɗauki kowa hula ba. Duk yan siyasar Najeriya ka fita daga jam'iyyar da kake ciki a yanzu, ko PDP ko APC ko APGA ko Labour, duk jam'iyyar suke Najeriya ka fita daga ciki ka ɗauko jam'iyya. An ka ɗauko jam'iyya ka zo ka ci zaɓe, za mu bi ka wallahi. Kai mun baka tun daga yanzu ma ka fara shirye-shirye, kaga wajen shekara 3 kenan da ɗan wani abu ko, to ka ɗauko an ka isa ka zo ka ci zaɓe wallahi. In kuka ci zaɓen nan, to ni dan ban ba siyasa ba, to zan bi ka. In kuma na bar siyasa shikenan. Zan yi jinjina da kuma godiya ga duk wanda ya samu damar halarta zuwa ɗaurin auren yar Madugu Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya. Muna godiya kuma Ubangiji wanda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Shugaban 'yan doya na kasuwar Dawanau kenan, Alhaji Ado Muhammad.
Kuma da wannan zamu karkare shirin da kalaman Garba ɗan Tabawa Wase daga ƙaramar hukumar Minjibir, wanda ya shigo domin yin godiya ga wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko a ƙaramar hukumar tasu ta Minjibir bisa yadda suka gwangwaje su da transformer da kuma wuta mai amfani da hasken rana.
Al'ummar garin Wasai, muna mika godiya ta musamman ga ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Abdul Abdulhamid AA, bisa samar mana da transformer da kuma wuce gaba wajen sanya ta da biya wa yaran mu kuɗin makaranta dan yin karatun su na NCE. Allah ya saka da kari. Muna mika godiya ta musamman ga Honorable Sani Wakili, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Minjibir Ungogo, bisa wucewa gaba wajen samun mana na'ura mai hasken rana sola guda 25 a Wasai da Gurjiya, da kuma yunƙurin samun mana da katafarin ɗakin kwanciya a asibitin garin Wasai dan inganta wannan asibiti ya koma na kwanciya. Allah ya saka da kari, Allah ya jagora, Allah ya biya buƙata, Allah ya ɗauka darajar ku.
Garba ɗan Tabawa Wase kenan daga ƙaramar hukumar Minjibir.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin mashiryin shirin Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da kuma sauran abokan aiki Salisu Baffayo da Umma Suleiman Sagagi, wadda ita ce ke sada mu da ku a koda yaushe. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.